أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna ɗauke da wata fa'ida ce ta musamman wanda tana da matuƙan amfani ga duk wanda yake fama da wata lalura ta rashin lafiya, ya yi magani, ya yi magani, amma bai samu waraka ba. Wannan rashin lafiyan ko da irin cututtuka da ake cewa ba su da magani ne, to ya jarabta wannan aiki da za mu yi bayani. Muna fata da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ya samu lafiya. Duk wanda Alƙur'ani bai zama masa waraka ba, to ban ga wani abin da zai iya zama masa waraka ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alƙur'ani waraka ne, rahama ne ga muminai. Wayannan ayoyi na Alƙur'ani a cikinsu akwai waraka. Idan kana fama da lalura kowace iri, kayi magani, kayi magani baka warke ba, ka yi aikin nan da za mu yi bayani yanzu, da izinin Allah za ka yi mana addu'a. Amma akwai sharaɗi guda ɗaya, idan za ka yi wannan aiki, ka yi tare da i'tiƙadi cewa wannan abin, wannan surori na Alƙur'ani, kana i'tiƙadi cewa za su yi tasiri ya zama sanadiyyan samun waraka. Kar ka yi shakka, domin idan ka yi shakka to akwai matsala. So in za ka yi, kar ka yi shakka, ma i'tiƙadan bi tasir yashfi laka la shak, ka ji cewa za ka samu waraka babu shakka. Zan karanta ayoyin, sannan zan faɗi surorin da za a samu wa'innan ayoyin. Idan Allah ta'ala ya sa kai masanin Alƙur'ani ne, kana iya cicciro wa'innan ayoyin ka yi amfani da su. Idan kai ba malami ba ne, ka samu malami kusa da kai ko kusa da unguwanku, ka ba shi wannan bidiyo ya saurara ya ji ayoyin da muka ce za a fitar, ya fitar maka da su. Abin da yasa nake faɗan wannan shine, so da yawa za mu faɗi magani sai a biyo mu ta WhatsApp ana ƙara tambayan mu akan abin da muka riga muka yi bayani. Irin wannan tambayan ba ta da amsa. Mukan aje wato number wayan mu ne saboda ka mana tambaya akan abin da muka faɗa baka gane ba, ba ka ce mu sake baka, mu sake maka bayani ba, ba ma wannan ayyuka ba za su bar mu mai wannan. Tambaye mu ka ga baka samu ansa ba, to ga shawaran da za mu baka shine ka samu wani almajiri kusa da kai ya fitar ma da wayannan ayoyi din. Amma in kana son irin wayannan haɗaɗɗe, to wannan sai ka mana bayani abu kaza da kake muna so daga wurinku, to wannan kaga daban ne, sai mu ma bayanin yadda za a yi ka samu wannan haɗi din. Aya ta farko, ko kuma in ce yadda ake yi shine ana rubuta wayannan ayoyi da za mu kawo da za'afaran. Za a samu za'afaran, ana samun shi wajen masu Islamic medicine, kuma ƙasashen Larabawa musamman ma Middle East akwai za'afaran sosai. Sai ka samu za'afaran wanda bai da launi sosai, ma'ana wanda ba a sa jan yayi yawa ba. To sai ka rubuta wayannan ayoyi ɗin, ka wanke wannan, ka sa ruwa ɗan kaɗan ka wanke. To wayannan ayoyin da aka wanke da ruwa ɗan kaɗan wanda aka rubuta da za'afaran, to shi ne mara lafiyan zai sha. Waɗanne ayoyi ne? Aya ta farko da za a rubuta ita ce, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Aya ta farko kenan. Sai aya ta biyu, wa shifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ita ce aya ta biyu. Aya ta uku, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas. Daidai nan.
Sai aya ta gaba ita ce qul huwa lillazina amanu hudan. Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, ita ce aya ta gaba. Aya ta gaba da za a rubuta ita ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Aya ta gaba da za a rubuta har wayo ita ce wa iza maritu fa huwa yashfini. Sai aya ta gaba al'ana haffafallahu ankum. Al'ana haffafallahu ankum. Sai aya ta gaba yuridullah an yuhaffifa alaikum. Sai aya ta gaba qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai aya ta gaba wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul ahsarin. Sai aya ta gaba alam tara ila rabbika kaifa madda zilla walau sha'a laja'alahu sakinan. Sai aya ta gaba walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa samiul alim. Wayannan su ayoyin su ake rubutawa da za'afaran a wanke da ruwa ɗan kaɗan sai a ba mara lafiya ya sha. Da izinin Allah ana yi ana maimaitawa kowace irin lalura ne, in dai kana itikadi cewa Alƙur'ani waraka ne, za a warke, za a samu lafiya. Domin ya taƙaita ma wayanda suke son su binciko wayannan ayoyin, za mu faɗi surorin da za a samu wayannan ayoyi ɗin. Aya ta farko, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, za a same ta a suratul Tauba aya ta 14. Aya ta biyu za a same ta a cikin suratul Yunus aya ta 57. Aya ta gaba za a same ta a cikin suratul Nahali aya ta 69. Sai aya ta gaba za a same ta a cikin suratul Fussilat aya ta 44. Aya ta gaba za a same ta suratul Isra'i aya ta 82. Sai aya ta gaba za a same ta a cikin suratul Shu'ara aya ta 80. Sai aya ta gaba za a same ta a cikin suratul Anfal aya ta 66. Sai aya ta gaba za a same ta a cikin suratul Nisa'i aya ta 28. Sai aya ta gaba za a same ta a cikin suratul Anbiya aya ta 70, aya ta 69 zuwa ta 70. Sai aya ta gaba za a same ta a cikin suratul Furqan aya ta 45. Sai aya ta gaba za a same ta a cikin suratul An'am aya ta 13. Wa'innan inda za a samu wa'innan ayoyi kenan muka kawo domin sauƙaƙa ma wa'inda suke son su fitar da wa'innan ayoyi ɗin. Ayoyin nan suna da tasiri wajen samun waraka, musamman cututtuka da aka yi ta fama ko ake cewa ba su da magani, ko kuma cututtuka da ake tsammanin sihiri ne ko maita ne ko abin da ya shafi jifa da sauransu. ‘Yan uwa masu daraja, za ku iya fa'idantuwa da waɗannan fa'idoji, ku yi ta da kyakkyawan niyya, ku yi ta da kyau. Idan aka yi yau a samu wani lokaci a maimaita har a samu lafiya, a riƙa yi ana maimaitawa, da izinin Allah za a warke. A nan zan sa aya, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin samun kyawawan shirye-shiryenmu. Domin kasancewa da wannan tasha mai albarka, kar ku manta idan ba ku yi subscribe ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.